Ba kuma san da aka kawo muku harin ba. Wancan ko za a gaba da gaba, a sa lokaci za a haɗu, sannan a zo a buga. Allah ya samu dace. Kawai wannan dan kamar sura su ba saboda gwaninta sai zo ce hal min mubarizin, kuma yasa a cikin wajen fa akwai Hamza, akwai Aliyu, akwai Umar, akwai zaratan sojoji fa a lokacin fa. To shine sai aka ce kala, sai ce fakharaja ilayhi Hamza bin al-Muttalib, sai Hamza ibn al-Muttalib sai ya fito tare shi. Fa qala ya Siba, ya ce ya kai Siba'u, ya bina Ummi Ammar, ya dan Ummu Ammar, muqatti'atal budur, mai kaciya, makaciya. Ita wannan maman shi wannan Ummu Ammar din mata ce mai kaciya. To amma a larabta sukan ce al-khattan shi ne mai kaciya, al-khattana kuma fa mai kaciya. To amma suka faɗa wannan kalmar suna nufin cin mutunci da tozarci ne da yankan mutum. Ina fata kun fahimta. Asalin buzur shine gaban mace din, ko ba haka ba? Don kaje muqaddiya mai yanyanke gaban mace, wannan kaman akwai basha a ciki da nufin takalan shi wancan mutumi din. Amma da ya so kiya sunan sana, amma sai ce mene? Ibnu Kattana kawai shikenan. Allah sa kun gane karatun. Sai ya ce ya ibn Ummu Ammar, ya kai dan Ummu Ammar, muqaddiyatul buzur, wannan mata biyo mata kaciya ɗin nan, atuhadullah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam, yanzu zaka kiyaya da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam kenan. Qala, sai ya ce fa summa shadda alaihi, sai ya kansa, fa kana ka amsa zahib, sai zama kaman jiya, ma'ana kaman ba a yi shi ba gaba ɗaya, ka amsa zahib, kaman jiya da ta wuce kawai haka ya zama kawai ba labarinsa, ma'ana kifa ɗaya kwala kawai Hamza ya mashi kenan. An mace abin ko yake cewa to ƙala ce wa kamantu li Hamzata ta sakhrati, ya ce sai na ɓoye ina shirin tara Hamza amma ƙarƙashin wani dutse na nan ga fakewa, ina hasashen shi, ina ta kirdado, ya rasa inda zai, saboda Hamza ya sa bulfur a jikinsa, ya sa na gaba, ya sa a nan jiki, to ina zai jefa mashin shi shiga, yana ta kirdado har sai da yaƙi yaƙi aka ce sai da nan ɗan Hamza a can ɗin rigar shi ta sarƙa ta ɗage haka. To shi kuma hawa shi daga shi tare suka ce dama yana da wahala in ya harba mashin so 10 ya kuskuren guda ɗaya, yana da saiti, yana da abin da ya ce sai da ya girgiza ya ji abin nan kawai sai aika mashin nasa a daidai inda ya buɗe, saboda inda da ke wajen kawai zai abin nan kenan, zai bugi ƙarfe ne ya faɗi, shi kuma ya san tashi ta ƙare. Allah shi kyauta. Yake cewa to faka wa kamantu li Hamzata ta sakhra, sai na ɓoye a don taron Hamza ƙarshen wata wani dutse. Falamma da na mini, lokacin da Hamza ya kusanto ni, ramaituhu bi harbati, sai na harbe shi ko na jefe shi da wannan mashi nawa, harba mashi. Fa da'uha fi thunyatihi, sai na sanya shi a mararsa, hatta kharaja min baini warkihi, har sai da ya fito ta tsakanin cinyarsa. Da ya harbe shi ta nan, sai da ya bulla ya huda ta cinyarsa. Ka duba irin wannan ƙarfin harbi da yake abin nan malam. Dama sun ce jibgege ne, kamar da aka ce gashi nan kamar Hamitu ko duk ya harba ya suke shaka. Aka ce duk da haka Hamza sai dai yunkuri ya shiga gaba da yaƙi, ina lokaci yayi. Allah sa mu dace. Sai ce wa kana a qala ce fa kana zalika al-ahd bi, sai zama nan shine ƙarshen rayuwarsa. Falamma raja'a an-nasu raja'atu ma'ahu, da aka gama yaƙin Uhudu mutane suka dawo Makka, ya ce shi ma sai dawo tare da su. Fa qamtu bi Makkata, shi ya ce ya zauna a garin Makka hatta fasha fi hal islam, yana nan a Makka tun a shekarar da aka yi, shekara ta uku kenan ko ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, takwas, tara, shekara ta tara, shekara takwas ya fara yaɗuwa musulunci lokacin da aka Fathu Makka kenan. To da aka haka ne, da aka zo Fathu Makka ne ma sai ya gudu, ya ce hatta fa shafiyar asal har da musulunci ya yi haɗu a cikin garin Makka. Sun makarashi ila Ɗa'ifa, ya ce sai ya fita ya goma garin Ɗa'ifa, can da musulunci bai yaɗa wajen ba. Yanzu kaga ya jawo kanshi kenan guje-guje. Yanzu wanda suka zuga shi ɗin zai je wannan kisa ɗin, su ma duk sun musulunta mafi yawansu. Yanzu ya koma wajen mai laifi a wajen su, ma mai laifi a mutanen Madina, mai laifi a garin Makka. Yara za ta daɗi haka?
Shi ne sai kuma wajen kafirai ƴan uwan shi a can garin Ta'ifa. Can ma din zaka jin za ta faru. Yace kharajtu ila Ta'ifa, sai ce fa arsalu ila rasulan. Su ma Ta'ifa din dai sai suka aika da ɗan aike zuwa ga manzon Allah garin Madina cewa to su ma ga san za su musulunta. To wa shi ina za shi kuma kenan yanzu? Sai aka ce faqila li, sai ce to shi ma yana so a je da shi a musulunta, ya musulunta. To amma ya zai iya kallon manzon Allah zai kenan in ya je kama shi za a yi. Kun fahimta? Faqila, sai aka ce da ni innahu la yuhayyiju rusul, ai shi baya tozarta ƴan sako. Ina fatan fahimta, baya hantara ga ƴan sako da suka zo, delegate abin nan ko diplomatic abubuwa, baya hantara su. Qala ce fa kharajtu ma'ahum. To da na ji wannan tabbaci sai na fita tare da su hatta qadimtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, har sai da na iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamma ra'ani, da manzon Allah ya gani, kale sai ce anta Wahashi, kai ne Wahashi? Qultu na'am, sai ce eh. Kale sai ce anta qatalta Hamza, kai ka kashe Hamza? Ya bai ce an ba ko? Kale sai ce qultu, ce eh. Qad kana min al-amri ma balagaka. To labarin da ya zo gare ka haka abin yake. Ai bai ce shi kashe shi din ba, amma tunda labari ya zo ma haka ne ko ba haka ne, wannan ya kai gaya cikin ladabi da kuma lallashi, ko ba haka ba? In ya ce ni na kashe shi, me zai faru? Ai zai tono gyamban da ke zuciyar manzon Allah kenan, ko ba haka ba? Wato amma sai ce to labarin da ya zo gare ka haka din ne. Qala, sai annabi ya ce fal tastati an tughayyiba wajhaka anni, zaka iya kawo mun da fuskar ka daga wajena? Wannan magana ta yi nauyi. Wannan laifi na Wahashi ya ja mai masifa mala. Shi yasa a rayuwa akwai abin da in ka tafka shi to har ka mutu kana fama da ciwon wannan abin wallahi. To wani abu ma ko matsalar shi zai ringa binka ne har bayan ka. Yana ga cin shu'umci na sako wallahi, yana ga cin shu'umcin sa har bayan ka. Sai ɗanka ya ce oh to dan wani ba mamaki, ba dan wani ba ne, ba dan wance bace, zai aika, ko ba ka ake cewa ba? Shu'umcin ya biyo ka. Ta hakan an ce ka bar abu malam shi gidan za mu ji shuhashi fa ya fito fa. Wal islam yajibu ma qablahu, amma abin nan bai samu sauƙi ba sai a ƙarshen rayuwar shi fa bai samu sauƙi ba. Duk da fa an kaza ya musulunta, yayi kaza yayi kaza, amma sai an ga cewa qatilu Hamza. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. Annabi ya ce za ka iya kawo mun da fuskarka, wa hal tastati an tugayyiba wajhaka anni, kana zai ka kawo da fuskarka daga gare ni kan sake ganin ka? Qala ya ce to fa kharajtu, sai na fita na bar inda manzo Allah ke. To nan ne ban san daga nan da ya bar Madina ina ya oho, ko kuma ya daina zuwa majalisin manzon Allah ina garin Madina, shine ban samu wani tabbaci akai ba. Sai yake cewa a falamma qabida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya shirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kharaja Musailimatu al-Kadhdhab. Musailama al-Kadhdhab ne sai bayyana, ya fito yana da awashi ma annabi ne. Qultu, shi wannan Wahashi sai ce, sai na ci, sai ce la akhrujanna ila Musailimata, lalle zan fita in takar Musailimatul Kadhdhab. Musailama kargon san cewa ya ce shi ma wai annabi ne, Allah ya aiko shi ko kuma ya tara sojoji yana yakan sojoji, yana yakan musulmai da duk suka musulunta cikin kabilarsa, kabilar Banu Yama, Banu Hanifa, duk ya biya kakkashe su da sauran ta'addanci da ringa yi. Da haka shine abin nan maza Allah da mata baka bai da aiki man za ku tuna wanda ringa yayyankan dan Habibu dan gidan Ummu Ammara ɗin nan ko ya ringa yayyanka shi haka. To sai wannan shuwake shi to bari zai rama, bari ya fita taru Musailama, la'alli aqtuluhu, ya ce mai yawa in kashe shi, fa kafi abi Hamza, sai in wato mukafa'a da Hamza, in daidaita laifin kisan Hamza da na yi da kuma ladan kisan wannan babban kafiri. Qala ya ce fa kharajtu ma'an nasi, sai na fita tare da mutane. Fa kana min amrihi ma kana, sai zama al'amarinsa shine abin da ya faru, abin da aka sani a tarihi shine an yaƙi da Musailama, ƙazamin yaƙi da musulmai. A wannan yaƙi ne, yaƙi ana shi yaƙin Banu Hanifa ko kuma yaƙin Yamama.
Waqi'atul Yamama, wanda wannan yaƙi akan shi ne aka kashe manyan sahabbai mahaddata Alqur'ani a wannan yaƙi na Yamama. Su da yawa, su Salim, su wane ne suka mutu a wannan yaƙi, wanda su ne ai sakamakon wannan ne sai na Umar ce manzo ya ce wa Abubakar cewa kai haɗa Qur'ani waje ɗaya, saboda kada mal'aramomi su shiga zuwa yaƙi ana kakkashe su a nemi abu a saman Qur'ani ba. To shi Wahashi yana ga cikin wani karatu wannan yaƙi din. An tura da kwamandoji wajen guda nawa, na muta sunayen wanda aka tura, amma na hada Ikrima ibn Abi Jahl da Shurhabil ibn Hasana da suwaye wanda aka tura yaƙi din. Amma da yake ya garin shi ne kuma ya tara sojoji yana kaza, Allah kuma ga dama jiran musulmi, sai zama suna yana cin nasara a rundunonin musulmi, yana karya rundunar musulmi shi Musailama din. To da ƙarshe sai na Abubakar ya ce to bari haɗa shi da Saifullahi Maslul. Shine ya ce wa Khalid ibn Walid, Khalid yana can kuma yana yaka da su Banu Tamim a can wajen. Sai Khalid Annabi Umar ce a sai na Abubakar ce ka juya ka tafi wajen Banu Hanifa, in ka je kai ne commander overall. Ko shi Khalid da aka je din an sha fama, an sha fama, an yi gumurzu, an mutu da yawa. To shi yana cikin yamma, shi yana cikin wannan sojoji din. Dama yaƙuna guda biyu ne wanda aka yi raba ƙarya da gaskiya bayan rasuwar manzon Allah, ko ce guda uku, da wannan yaƙi na Yamama wanda aka kare duk kadarin masu cewa su ma annabawa ne bayan rasuwar manzon Allah. Wannan yaƙi da aka yi da Musailama, domin duk masu da su ma annabawa ne, ba mai ƙarfin Musailama din. Akwai Saja at-Tamimiyya, ita ma wata ta ce ita ma annabiya ce. Ina fatan fahimta, kan annabi ma har da mata. Kuma shi sa wasu sukan ga yankan ƴan kabilar su. Sannan akwai Tulaihatul Asadi, shi ma ya ce shi ma annabi ne. Sai da Musailamatul Kazzab, wannan duk ba su kai ƙarfin shi ba. Shi wancan ya tara ƙarfi. Da haka da Khalid ya je wajen rikicin yaƙi, yayi yaƙi fa, ya ce dole fa sai an gama yaƙin nan. So an gama yaƙin nan dole kuwa. Shi da kanshi sai da ya ruza kamar ma ya kai kanshi ya mutu ne. Sai da Khalid ya kai ya raba mutane, kai eh dan wace kabila to ware, da yawa kabilun Larabawa ce kowa su riƙe tutar su muga wanda su gudu. In kuka gudu kun ja kanku abun gori har ku mutu da kabilar ku. Wannan yaƙi na ga cin yaƙin da aka raba ƙarya da gaskiya. Yaƙi na biyu da Allah ya ba da nasara aka kare ƙarya da gaskiya, wannan kuma tsakanin rundunar Sayyidina Abubakar ne da suwa, da Rumawa, Turawa na Rome Empire a wancan lokaci din, shine yaƙin Yarmouk. Yaƙin Yarmouk nan ma an fafata da su da Rumawa sosai, su da su mun kanta wannan karatun a baya ma a Kitabul Jihadi ko yaƙin Yarmouk an sha fama a nan shi ma. To kuma Allah kaddar Wahashi shi ma ya halarci wannan yaƙin, kuma ya ji yaƙin Yamama, ya ji yaƙin Yarmouk, wanda shine daga nan aka samu cin nasarar buɗe ƙasar Sham. Yaƙi na uku da Allah ba nasara aka karya kaddara su kuma masu bautar wuta, 'yan Iran kenan, 'yan Farisawa, shine ake cewa yaƙin Qadisiyya. Yaƙin Qadisiyya. To shi wannan shi ma ina ji ya fi kowane tsanani a cikin su kuma shi yaƙin Qadisiyya din shi ne wanda aka zo da giwaye da waye da waye kaza kaza. A wannan da aka shi kenan sai aka kare duk wani mutum da ke duniya a lokacin, sabbai sun karya, sun sauke mai tuta a lokacin. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka da aka ci Sham, shi wa shi din can ya koma ƙasar Sham din, har ya gida a can wajen ya aure, ya ci gaba da hayyafa da rayuwarsa. Allah samu dace. To ya ce shine sai yake cewa fa kharajtu ma'an nasi, na fita da mutane. Fa kana min amrihi ma kana, sai zama lamarin shi ni shi Musailamatul Kazzab shine abin da ya faru kamar yadda ya zo a cikin tarihi din. Malam Bashir yana namu lokaci ya kama domin dan gudu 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 haka. Sai yake cewa qala, ya ce fa idza rajulun qa'imun fi salmati jidari, ya ce da naje in ji Wahashi sai na ga mutum a tsaye a wata katanga wata da ɓaɓɓagure, tana da sulma tan ta ɓaɓɓagure, sulmati jidari, ka annahu jamalun awraqun, in gan shi kamar wani bakin raƙumi, sa'irur ra'asi, mai biringizan gashi, wato mummuna ne, bai da kyau. Qala, sai ce faramaitu bi harbati, sai na harbe shi da wannan mashi nawa, sai na harbe shi da shi. Fa adahu baina sadai, sai na jefa shi, na harba tsakanin nonukan shi guda biyu, hatta kharaja min baini katifaihi, har sai da mashin ya fula ƙirjin sai fito ta baya tsakanin kafadunsa guda biyu. Qala, ya ce wa wasaba ilaihi rajulun min al-ansar, Wani mutum kuma cikin Ansarawa sai ya tsalle kansa, fa darabahu bi sayfi ala hamati, ya sare shi takobin shi a tsakiyar kansa. Ina fatan fahimta. Qala, sai ce qala Abdullah bin Fadl, Abdullah dan Fadl yake cewa fa akhbarani Sulaiman bin Yasar, Sulaiman dan Yasar ba labari cewa annahu sami'a Abdullah bin Umar, ya ji Abdullah dan Umar yana cewa, ya kuli yana cewa fa qalat jariyatun ala dhahr baitin, wata yarinya ko kuma wata baiwa tana saman wani gida cikin ƴan ƙabilar Banu Fali Hanifa ɗin, ƙabilar su Musailamatul Kazzab kenan. Sai tana cewa wa amiral mu'minin, wayo amirul mu'minina, qatalahu al-abdul aswad, wani bakin bawa ya kashe shi. Tana nufin wa kenan? Musailamatul Kazzab kenan, wai shine amirul mu'minina. Allah kyauta. To ai kasan saboda bata, wai nabi lai ma suke ce mashi fa. Kun bayyana? Wai nabi lai ne shi Musailama. Eh, kuma ya kawo musu ayoyi. In Allah ya kai mu sai mu ji ayoyin da ya kawo musu. Dan sun ce to kai ko wannan annabi ana mai wahayi ba gaman naka wahayin ba. Kai ita ƙarya ko ita zahin kana kallon ta kiti ga akwai ita ta ƙarya ta kanta da kanta dai ƙarya ce malam. Allah shi kyauta. Za mu ja birki san Allah kai mu gobe sai mu ta kan sharhi da bayanai akan hadisi. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Kurakuran lafka kuma Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.